Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na a rabin lokaci. A yanzu mun shiga zagayenmu na biyu tare da bakonmu wanda zai taya mu bita da kuma sharhin wasu daga ciki. Bakon namu kuma wato Malam Hassan Yusuf, wanda ƙwararre ne mai sharhi kan al'amuran siyasa da kuma na al'amuran yau da kullum. To Malam Hassan, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Barka da shigowa.
To madalla.
Malama Adama.
Ina ga a gurguje bari mu fara kallon dambarwar nan ta yajin aiki. Kwanan nan aka gama a matsalar yajin aiki da za a yi na ƙungiyar ƙwadago, yanzu na maganar ƙungiyar NUPENG, har ma da ƙungiyoyin UTC da sauran ƙungiyoyi duka suna barazanar za su taya su wannan yajin aiki don tabbatar da haƙƙin ma'aikatan man fetur. Amma an cimma matsaya jiya, sun janye yajin aikin yau da safe. Kamar me yasa kake ganin hankulan ƙungiyoyin ƙwadago ya tafi akan dole sai yajin aiki? Kamar ba wasu hanyoyi da za a riƙa bi wajen magance matsala don sauƙaƙawa talaka sai yajin aiki?
Na farko, akwai buƙatar mu fahimci gudunmuwar da ma'aikata ke bayarwa ta fannin tafiyar da al'amuran yau da kullum, ko a cikin gwamnati ko a asibiti da ma'aikacin ne daban-daban.
Yawa su ma ga batun yajin aikin ma malaman asibiti yawa.
To da yawa akan samu matsala na yajin aiki ne saboda yajin aiki mataki ne na ƙarshe. Sai an kasa cimma daidaito da gwamnati ko an yi alƙawulla an saba, kana ake kaiwa ga cewa a ɗauki mataki na zuwa yajin aiki. Ba yajin aiki ko jagororin ma'aikatan ƙwadago suma ba sa so, amma sai ta kama dole. To kuma wani lokaci akwai kasawa na gwamnati wajen cika alƙawulan da suka shiga da ainihin waɗannan ƙungiyoyin. To shi ke sa a je mataki na yajin aiki. Amma ba daga nan ne kuma idan suka je yajin aiki, dole a nemi sulhuntawa da su kuma a samu maslaha yadda za a iya ta.
Sau da yawa ƙungiyoyin ƙwadagon nan suka yi wannan shine kawai yaren da gwamnatin tarayya take fahimta, ba tare da kila an bi waɗansu ƙa'idojin da kace ba, kamar sakin aure ne, sai an yi nan, an yi nan, an yi sulhu nan, komai yaƙi ake samu. To amma a nan kamar ba a ɗauki yajin aiki a bakin komai ba.
Ba za a ce ba a ɗauki yajin aiki a bakin komai ba, saboda yajin aiki yana gurgurtar da abubuwa da yawa. Ko gwamnatin kara kanta takan koma kusan in ce ga gwiwarta idan aka shiga yajin aiki, saboda gaba ɗaya kuɗin shiga za su yanke, al'amura za su tsaya cik. To duk wanda yake shugabanci na ma'aikata ko na ƙasa baya son a yi yajin aiki, sai in ta kama babu yadda za a yi. Amma da yawa saboda muradun gwamnati suna da yawa, kuma sukan ba da fifiko ko muhimmanci ga wasu bisa ga wasu, kuma sai a yi watsi da wasu bukatu, musamman nan ma'aikata. To shi ke sa kaga ana samun irin wannan na tsaiko wajen aiwatar da yarjejeniyoyin da aka yi da ainihin ƙungiyoyin ma'aikata. Amma da dama gwamnati ita karan kanta ba ta son yajin aiki, ma'aikata su ma, ƙungiyoyin ma'aikata ba sa so. Amma wani lokaci kamin a cimma daidaito, to sai an zo an gwada ƙarfi ko kuma kamin a cimma maslaha.
To amma ya kake ganin irin ka'idar da ake ƙaƙabawa na cewa no work no pay ɗin nan, tsarin?
Wasu lokuta da dama za ka ga akwai yajin da aikin da ko 'yan ƙasa ba sa goyon bayan shi. To idan saboda kamar yadda na ce, idan za a je yajin aiki akan auna ne menene maslaha na zuwa wannan yajin aiki. Akan auna bannat, idan ta fi alherin da ake nema yawa, to sai a yi haƙuri. To shugabannin ƙwadago na ne ake buƙatar su zama masu hangen nesa kuma masu tunani. Duk maslaha ku da kuke nema, idan maslaha ku za ta shafi maslaha na al'umma gaba ɗaya, to sai ku haƙura ku bi abin cikin lumana, sai a samu a kai matsaya.
Gaskiya. Mu je ga majalisar tarayya. Mun ga yadda Sanata Natasha jiya aka dakatar da ita daga shiga zauren majalisar nan, duk da cewa wa'adin watanni 6 na horon da aka yi mata sun cika. Amma majalisa har yanzu tana cewa tunda akwai maganar a kotu, kuma a kwanakin baya in baka manta ba kotu ta ci tarar ita wannan 'yar majalisa Har naira miliyan 5, kuma ta ce ta buga ba da haƙuri a shafukan jarida biyu na ƙasa, amma duka bata yi waɗannan al'amura ba. Ita a cewar ta ma wannan tauye mata haƙƙi ne. Ya ka kalli wannan dambarwa?
To, yake dambawar, kamar yadda muke ta gani a sassan yada labarai, abu ne wanda ya kasance ba haka ake so ba. Majalisar dattawa babban abin nan sashe ne na gwamnati wanda kuma su ne ke tafiyar da ƙasa. To idan aka ce za a samu irin wannan zargi da ita Natasha ta zargi shi shugaban majalisa Akpabio, abu ne wanda ke buƙatar kamin ma a kai ga maganar ta fito ga fili, hatta tashi a majalisa ta yi karan tsaye ga dokar majalisa. To ya kamata a ce an samu jituwa tsakanin manyan-manyan masu gudanar da
Majalisa?
Majalisar. To
To amma ai wannan kamar matsala ce da ta rutsa da shi shugaban
Shi nake magana, shi nake magana. Ai idan matsala ta taso irin haka, akwai waɗanda ake kira principal officers na majalisa.
To su za su zauna? Sauran principal
Su ne kamata a duk wani abin da zai taɓa mutuncin majalisa, kamata a ce sun tashi tsaye sun kare. Yana yiwuwa zarginta akwai gaskiya ciki, yana yiwuwa kuma akwai zargi ne kawai na rashin ba tushe. To amma tun da ta kai ga fitowa ga fili, to kuma aka nemi a dakatar da ita ta je ta fuskanci abin nan kwamiti na ladabtarwa.
Na ladabtarwa.
To abin ya kasa cin tura har ta kai ga zuwa kotu, ta kai ga fitowa tana addressing media. To wannan shi ya ƙara dagula al'amuran. To kuma tunda abin ya kai ga haka, tana kotu kuma sannan an dakatar da ita, to kuma har yanzu bayan an dakatar da ita din ba a nemi hanyoyin da za a bi a sulhunta tsakaninsu ba. In za ta shigo majalisa kuma za ta ci gaba ne da inda ta ɗora.
In ta shigo din?
In ta shigo din.
Wato ba sauƙi za a samu.
A to ba sauƙi za a samu ba, saboda ai ba a kai ga matsaya ba. Shi dai ba zargin bata jaye shi ba, kuma ta kai kara kotu. Shi ma Akpabio ina ganin akwai lokacin da na ji matar shi ta kai kara a kotu. To kaga idan ba an kai ga matsaya ba, shigowa majalisa gare ta da sunan za ta fara aiki ne ko da sunan ci gaba da korafin da take yi? To kaga akwai
Domin dole sai ta buƙaci ta yi magana.
Dole sai ta buƙaci ta yi magana.
Shi kuma ba Ba lallai ya ba ta dama.
Kuma shi zai ba ta damar ta yi magana. Lokacin da take majalisa tana riƙe da mukami na leader na kwamiti.
shugaban Kwamiti.
To yanzu kuma an jaye ta daga wannan mukamin. To na ma aka sa ta ba a kai ga da suwa za ta yi aiki, inda gida ne wanda gaba ɗaya ake tafiya tare. To duk lokacin da mutum guda ya koma gefe kuma za a maida shi saniyar ware. To ko ta shigo ba za ta ji daɗin gidan ba. Akwai buƙatar majibinta al'amura da manyan-manya su shigo ciki a sulhunta tsakaninsu. In ma matsalar za a jaye shi ne a kotu, in kuma za a nemi ci gaba da ƙarar ne domin a horar da shi shugaba, in gaskiya ne an tabbatar da yayi laifin, sai a san
Amma za a iya horar da shi ɗin kuwa?
A ba wanda ba a iya horarsuwa in dai doka za ta yi halinta.
To Allah ya sa.
Babu.
A wannan batun dokar ƙudurin haraji ɗin nan, wasu na ganin gwamnati ta yi amai ta lashe ne, don kamar a farkon sanarwar da ta bayar har da ɓangaren man fetur. Amma kusan yanzu jaridun da suka fito yau duk sun nuna cewa gwamnati ta ce a babu wannan. Mun gama har su ɗan jarida ɗan Bello ɗin nan duk sun fidda zarge-zarge akan wannan da mummunan nufin da gwamnati ke da shi akan talaka. Dan yanzu litan man fetur ɗin ma har yanzu bai daidaita yadda ya dai sauka, amma bai daidaita yadda ake buƙata ba. Wannan haraji kamar gwamnati dabara ta yi ne ta ɗan shashantar da al'umma, ko kuwa dai kana ga da gaske ta babu ɓangaren man fetur a ciki?
Ya, ba za a ce babu ɓangaren mai a ciki ba, tunda sun fito da wannan magana da farko na an ce idan babu Rami ya kawo maganar.
rami.
To amma idan shugaban ƙasa da ainihin shi ministan man fetur suna da mashawarta na gari, za a dibi halin da 'yan ƙasa suke ciki kuma a ga menene maslaha. Idan za ku kakaba haraji, ya zama akwai dalilai. Halin da ake ciki yanzu, kuɗaɗen da ake samu na shiga, tarihi ya nuna ba a taɓa samun irinsu ba, ainihin yawansu. Kuma gwamnatocin jihohi kasan da suke samu, tarihi ya nuna ba a taɓa samun lokacin da ake ba gwamnatoci kaso masu yawa ba.
Gaskiya, irin
Amma kare ya ce ana biki Ya gani a ƙasa.
Ya gani a ƙasa.
To duk abin da ke faruwa, duk kuɗin nan da ake samu, mutane sun kasa samun sauƙi na rayuwa, gefen tsadar rayuwa da al'amuran yau da na kullum. To akwai buƙatar shi shugaban ƙasa da ainihin masu tafiyar da ƙasar nan da gwamnonin gaba ɗaya su tausaya ma talakawa. Talakawan Najeriya suna cikin ukuba da wahala na rayuwa. To akwai buƙatar duk wani haraji ma, gwamnati ta tabbatar da ta samu kuɗi, amma 'yan ƙasa suna cikin wahala.
Ga shi an samu ƙara adadin gangan man fetur ma da ake.
Babu shakka. To akwai buƙatar a kawo ma 'yan ƙasa abubuwa na sauƙaƙa rayuwa, ba na kuma a ƙara musu haraji ba, musamman abin da ya shafi sufuri. Nan da ka ƙara kuɗin mai gaba ɗai, mutane za su shiga cikin wahalhalu kuma. To akwai buƙatar a lura da wannan. Da wani haraji dai ba lokacin shi ba ne yanzu. Komai za a kaba ba.
Ana yawan samun ambaliya ta ruwa. To kana ganin laifin talakawa ne da suke zuwa suke gini a magudanar ruwa, ko laifin gwamnati ne?
Ai ambaliyar ruwa yana akwai dalilan da ke sa a samu ambaliya. Wasu lokuta akwai magudanan ruwa da ke toshewa, akwai yiwuwa kuma a ruwan sama da yawa fiye da misali, kuma akwai dam-dam da suke cika, wasu lokuta a buɗa su. Ta dalilin haka ɗin ana iya samun ambaliya. Amma idan za a samu ambaliya, to akwai matakan da ake ɗauka. Farko dai akwai survey ɗin da ake gudanarwa na a hasashe na za a yi ambaliya ko na ruwan sama ko za a buɗe dam, a sanar da al'umma cewa to waɗanda ke zaune bakin hanya ko bakin inda ruwa ke biyowa su kawar da wurin kamin lokacin da za a samu ambaliyar. To idan za a samu ambaliyar, matakan da ake ɗauka shine haƙƙi na gwamnati ta tabbatar da ta kare rayuka da dukiyoyin mutane. Sannan mutane su ma suna da haƙƙi na su kula idan aka su ruwa ba a toshe musu hanya. Idan suka zo, duk abin da toshe hanya tafiya za su yi da shi. To idan ka yi gini a bakin hanya ko kun toshe ba magudanan ruwa, idan za a samu ambaliyar, to zai yi illa ƙwarai ga mutane. Babu shakka irin waɗannan ambaliyar da ake samu, ba an samu kwanan nan an samu guda a Mokwa wanda ya ci rayukan mutane da yawa da dukiyoyi. To wannan kuma da aka samu A Zaria, haka a Adamawa.
a Zaria nan.
To duk waɗannan akwai buƙatar kullum.
Na Maiduguri
da na Maiduguri a shi ma ya yi illa ƙwarai ba kaɗan ba. To akwai buƙatar hukumomi su tashi tsaye wajen kare rayukan mutane da dukiyoyinsu idan aka yi hasashen irin waɗannan abubuwan za su kasance.
Bari mu taɓa wa matasa watakila ɓangaren da yake damun su a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Jiya Najeriya ta yi can jaras, wato 1-1 da ƙasar Afirka ta Kudu, wanda ake zaton Najeriya ta ci wannan wasan don ya ba ta damar har yanzu ko ta ci wasan ma bata ma kamo Afirka ta Kudu ɗin ba. To jiya kamar ana ganin a Afirka ma ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take da ƙwararrun 'yan wasa gogaggu kamar na Najeriya, amma kuma rawar da suke takawa kamar ba ta kishi irin ta su Okocha da Kanu da aka kai. Ya ka kalli rawar da ita Super Eagles ɗin, kuma kamar akwai hope da za su iya tafiya gasar?
To abu ne wanda ke da wuya, amma kuma ba a cire tsammani. A Najeriya ƙasa ce mai tarin albarka, musamman gefen matasa da abin da ya shafi gefen ƙwallon ƙafa. Kuma muna da ƙwararru waɗanda ma ke wasan yanzu, waɗanda ke bayan fage da ke neman shiga ɗin suna da yawa, kuma suna da ƙwarewa, dama ce ba samu ba. To waɗanda suka samu damar, mafi yawanci wasu lokuta suna wasa da damar da suke samu. Na saurari wani hira da aka yi da Ahmad Musa kwanan nan game da abin da ya shafi tafiya World Cup. Yake magana cewa idan ba su yi nasara ba wannan karon, 'yan Najeriya ba.
ba za su yafe musu
Za su yafe musu ba. To wannan gaskiya ne, saboda farkon World Cup din da muka fara buga shine 1994.
To da
wanda muka buga USA ne, wanda muka buga last shine 2018.
Wanda mu je Qatar ba.
Eh, haka. To aka yi rashin sa'a ba mu kai ga nasara ba, amma da dama wannan idan muka rasa wannan dama kuma, to gaskiya zai sa matasa da yawa da duk waɗanda ke kishin ƙwallo baƙin ciki, saboda wasan nan na cikin abin da ke dan jaye ma 'yan Najeriya damuwa a zukatansu. Kuma muna da gurin cewa muga cewa mun je wannan World Cup din. Kuma rashin zuwa World Cup ga masu shirya gasar ga Najeriya ba ƙaramin hasara ba ce, saboda muna da Masu kallon wasan.
Eh, kuɗin shiga, ƙarin kuɗin shiga, eh.
haka Haka. To ƙasashen duniya ma suna son a ce Najeriya ta zo. Sannan muna da talent, amma an samu rashin dace wannan karon da suka je. Ba a cewa ba sa ƙoƙari, gaskiya duk 'yan wasan da suka je wannan wasar sun taka rawar gani, ko wasar da mun yi wanda ya gabata a nan Najeriya.
Eh, a nan Najeriya ko?
Kawai dai wasa wani lokaci dama ɗayan biyu ne, ko ku yi nasara Ko a yi nasara a kanku.
ko a yi nasara.
To
Amma baka yadda da rashin taka rawa ba da ake zargin cewa
Rashin taka rawa wani lokaci yana nasaba da abubuwa da yawa. Ka san muna kallon rashin nasarar ne, amma wa'yan dalilai za mu iya kawo wa cewa shi ya jawo rashin nasarar. Kila daga mai horarwa ne, kila kuma daga shirye-shiryen da aka yi kamin, saboda yanzu ba gani zan zo wurin nan, idan na samu wani abin bakin ciki ya dame ni ko da zan zo wurin nan, Zai iya tasiri akan duk wani bayanin da zan yi.
Zai iya tasiri.
To haka ko wasa, idan za ku tura mutane su je gasa, to dole ku tabbatar da kun kare muradunsu, kun tabbatar da suna cikin ƙoshin lafiya da wasu abubuwa. To yana akwai buƙatar kullum mu diba menene dalilin rashin nasara akan duk wani abin da muka dosa. To wannan shine, amma gaskiya ana da yaƙinin cewa muna da 'yan wasa waɗanda duniya ma na alfahari da su.
Ana yawan samun mace-mace, kaga kamar yanzu yadda muka karanta a jarida, akwai wata ƙwararriyar accountant da ta mutu a cikin mota a Abuja. To zaka ga yawanci a hotel ne ko kuma a cikin mota ana yawan samun irin wannan mace-macen. To gwamnati wani mataki take ɗauka akai, ko kuma tana ɗaukan mataki, ko kawai dai in an mutu shikenan ba za a tsaurara bincike akai ba?
Babu shakka irin wannan mace-macen ana yawan samun shi wasu lokuta, amma da ba da a halin da ake ciki yau duniya an kai ga matakin cewa ma ana iya tono ƙashi na gawan da ya mutu shekara 1000 da ya gabata a gano me ya kashe shi, balle a ce ga gawan an samu kuma sannan an same shi a wani yanayi wanda ke jawo zargi. To akwai buƙatar ranar da bincike, kuma rashin gano waɗanda ke aiwatar da wannan ta'adin shine kasawar mahukunta. Idan mahukunta shi su yi bincike kwakwara, kuma wallahi a Najeriya muna da mahukunta masu kwarewa. In ka ga ba a yi ba, ba a da ra'ayin ne ko kuma an toshe binciken.
Ya kamata a yi bincike.
Amma an gudanar da bincike za a iya gane cewa ga matsalar kuma ga waɗanda abin ya shafa da sauransu. So far akwai forensic, an riga an tara bayanai na data na mutane da sauransu. Mafi yawancin yanzu duk fingerprint namu da information namu a online. To ana son a bincika za a iya ganowa.
A ɗazu ka yi maganar jihohi sun samu kuɗin da ba su taɓa samu ba a tarihi. Amma yanzu bisa ga labaran da muka karanta a yau, kusan jihohi 31 cikin 36 da muke da su duka suna cikin matsanancin bashi. Shin me yake kawo wannan bashi? Wasu jihohin ma in ka je babu ayyuka a ƙasa, kamar yadda ka ce an ce da kare ana buki a gidansu. Ina kuɗaɗen nan nasu da ake ba su ke tafiya, ga bashi kuma da suke ta ciwa?
Babu shakka jihohin Najeriya, wannan mulkin da ake ciki na shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna, saboda ko da suka karɓi gwamnati kusan in ce babu kuɗin shiga, akwai bashuka a ƙasa, kuma sannan akwai kasawa ga gwamnati ma saboda biyan albashi ma tun ma mulkin Jonathan ne ake fama da wannan.
Har
Amma shi da ya zo ya ɗauki wasu matakai, kuma mataki ne wanda ake da abin nan.
Shi Buhari ko shi Shi Tinubu.
Shi Tinubu. Shi Tinubu. Duk da Buhari shi ya jaye subsidy kamin shi bar office, kuma ba a yi budgeting for subsidy ba, amma shi Tinubu dama yana da wannan niyyar da shi ba da waɗanda suka yi takara da tare da shi sun nuna cewa za su jaye subsidy din. To amma bayan ya jaye subsidy din, Allah ya kaddari sun samu rara na kuɗi, kuɗin shiga, saboda 'yan Najeriya sun ɗanɗana kuɗa su wajen jaye subsidy din, kuma babu wahalar da ba a sha ba. Amma mun lura yanzu an samu ci gaba, babu irin da zaka ga ba ana cewa babu mai ko kuma wasu ƙungiyoyi sun ba, to babu wannan uzurin.
Ba wani uzuri
Gwamnati na tafiya lafiya lau kuma akwai kuɗin shiga. Amma kuɗaɗen nan da ake samu kuma ana ba gwamnatocin nan kasonsu. Shi shugaba Tinubu da kanshi ya fito ya ce he have given all the governors what is their due, they have increased their allocation. To kaga tunda an samu wannan din, to menene matsalar? Gudanar da mulki dama Domin kama al'umma sauƙin rayuwa, kariyar dukiyoyinsu da tabbatar da walwalarsu. To in aka kasa haka ɗin, to gwamnatocin sun kasa kenan. To gwamnatocin jiha su ne ina ganin akwai buƙatar a sa musu ido, saboda babu shakka an tura musu kuɗi, amma me suke yi? Akwai wanda suka ce su sun daina karɓar bashi. Na saurari gwamnan Zamfara, ta ce shi bai karɓi bashi ba da ɗaiɗaikunsu. To idan suna samun wa'annan kuɗin shiga, to ina suke zuwa da su? Wai mai aiki suke gudanarwa a ƙasa da 'yan al'umma za su gani cewa to alhamdulillah, wannan shugaban ya kyauta mana? To babu. To ba wai ganin lahin shugaba da ke sama kaɗai ba, amma waɗanda ke mulki sassa daban-daban na jihohin Najeriya, su karan kansu akwai buƙatar a sa musu ido kuma su yi ma mutane bayani me suke yi da kuɗaɗen da ake ba su.
Gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu ji muryoyin masu kallon mu, watakila suna da abin da za su tofa ko su yi tambaya. Masu kallon mu, wannan fagen ya koma gare ku yanzu, ɓangaren ku ne da za ku bugo ku tofa albarkacin bakin ku, ko tambaya ko gyara ko ƙarin bayani dai akan abin da muka tattauna tare da bakon namu. Amma kafin haka, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To yanzu ɓangaren ku ne kamar yadda muka ambata. Malama, barkanmu da dawowa. To ga kiraye-kirayen suna ta shigowa tun ɗazu. Ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku, sai a kira a shigo cikin shirin kamar yadda aka saba don ba da gudumawa watakila cikin abin da. To ga kira na farko. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na.
Umar Gombe tare da abokin aiki, ina da babban bako, na muku barka da safiya.
To barka ka dai, ya iyalan?
Lafiya lau, mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne, za su shiga Kwantagora.
To ya Kwantagora, ɗan Hausa?
Lafiya lafiya lau, ko duk da ne ban na zo daga baya ba san sunan baƙonka ba.
O, baƙuwa ta ko baƙonmu?
Baƙonmu, in dai ba daga Kano take ba.
Eh to kusan Kano ɗin, daga Jigawa take.
A ba komai, ta tsallake yanzu da ta sha ba ta ciki.
Eh, haka ne.
To alhamdulillah, gurguje Abdul Fatah, zan je ga maganan da nake
Eh, ni suna na Umar Gombe.
Umar Gombe, maganar sulhu da ake so a yi a wasu jihohi.
Eh, na.
To sulhu alheri ne, Allah sa a yi. Amma yana
Ok, ka ce baka saurari tattaunawa tamu ba ko?
Eh, ba saurari tattaunawa ta ku ba, amma na ga jaridu ne kamar wasu da suka wallafa wannan labarin.
To ba mu karanta shi ba lalle, amma ka ci gaba, kila ba.
To alhamdulillah, kamar da muke ganin cewa tattaunawa yana da kyau a ce an yi sulhu da su alkhairi ne, amma duk inda aka yi sulhu nan, musamman gaskiya sarakuna sai sun samu matsala, don sarakuna ba za su taɓa yanke hukunci waɗannan mutanen da aka zauna aka yi sulhu da su su. Sai magana na biyu, magana da Jonathan ya ce wai an ci amana shi can baya da sauransu, su da sani a su a suka ci amana shi duka wasu kyankyaso ne, uwa ya da ciki duka suna cikin jam'iyyar nan. To ya sani kada gobe ya dawo ya faɗi cewa an ci amana shi, a'a, za a ci, don ma jiran shi ake yi, an riga an haɗa don a
Kamar kenan ce amanar daidai ne?
Ba daidai ba ne, amma ai turi a tsarin waɗannan jam'iyyar, tsarin su kenan na su ci amana. Kuma bari ga maka Umar Gombe, zahiri in dai ya zo aka taka kuma sai ya ce an ci amana shi, don babu gudu ba sun ci amana shi. Na tabbata in dai aka zuba to sun ci amana shi.
To Allah ya kyauta.
Ina muku fatan alkhairi, Ubangiji ya tashe ku lafiya.
To madalla. Dan Hausa kenan daga Kwantagora a jihar Neja. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri.
To ina amsa.
Yawwa, kana tare da Habu Ogami Kantin Sauki daga jihar Katsina. Ina babanka barka da zuwa wannan gida, Allah ya mai da shi gida lafiya da
Yana jin kai na amsa. To madalla.
Yawwa, abubuwan da aka tattauna, musamman abu An yi wannan abu na ƙarin kuɗin harajin man fetur.
Eh, amma ai an dakatar.
To ana ji kun kawo magana an dakatar da shi ne? To ai mu mun so ma ce an ƙara shi ɗin.
Ah, kamar ya?
To ai su tsarin shugabanni kenan, misali su ba tausayin talakawa suke ba, kullum cikin azaba ake ai cikin Najeriya yanzu an
To gara su ƙara kawai duk wanda zai mutu ma.
Akan man fetur ai ba wani dalili ba ne. Tun da aka ga an cire shi, bari ma ake wani abun amana sai kuma ya saka sabo, amma ni zan ji akan magana abin da ke shafar ta ne ta jihar Katsina na maganar tsaro ɗin da aka ce ta kasance da 'yan bindiga.
To amma sai ka ɗaga murya, kana jin su kuwa? Kuna jin su?
Na?
Sai ka ɗan ɗaga murya kaɗan.
To nace idan dai magana kasance da aka ce za a yi da 'yan bindiga.
Yawwa.
Wannan magana gaskiya mu muna goyon bayan ta a kasance da 'yan bindiga, duba ga cewa waɗannan gwamnonin da muke da su a arewacin Najeriya gaskiya mafi yawancin su ba su da kishin al'umma, ana kashe al'umma kullum ba dare ba rana, kamar ainihin kaji yadda ake kawo musu, ake yankewa, ake bindigewa, haka ake yi. To amma kullum kwanan duniya talakan da duk wanda ya shekara 18 a ciki baya iya bacci a cikin jihar Katsina ko Zamfara ko Sokoto, ba a iya bacci a cikin wannan jihohin. Amma mutanen nan kullum kwanan duniya suna fita yawon shaƙatawa su tafi duk inda suke so su tafi, amma matsalar tsaron nan har ya zuwa yanzu kullum labari ake yi, sai dai a ba da labari.
To ai gwamnan ku na Dikko Raɗa ya ce shi ba zai yi sulhu da 'yan bindiga.
Wanda a ce ma a zo a yi sulhu da 'yan bindigan nan, in ma duk watan duniyar nan ne za a ɗibi kuɗi a cikin baitul mali ne, tun da ai kuɗin baitul mali ai na jiha, ai na 'yan jiha ne, a ƙiba a ba su domin a ce a zanna lafiya. To mu wannan abin ya yi mana alheri irin azabtar da mu ake yi a yau ɗin nan. Numfashi ya koma Kano, mutumin da ke Hunto ya koma Kaduna, ya koma Zaria, mutumin da ke Daba ya koma Zaria. Shi menene sai a ce ita jihar Katsina a wargaza ta, a ɗaya ta yanzu ta sauna ya suke duk wani mai kima a jihar Katsina wanda ke a zuwa ji ya fashe ya ƙara wa gaba. To ya na dalilin irin wannan abu a ce jiha irin ta Katsina, jiha irin ta Zamfara, ta Sokoto, a ce mutane suna fashewa suna
Muna godiya Dabai, kada ka cinye lokacin.
Har dai ba ka ya yi al'umma ba da dukiyarsa da dukiyoyin al'umma. Allah Ubangiji mu Allah ya kama shugabanni waɗanda su amin.
To Allahumma
Albarkace mu. Kada ka kuma lokacin zaɓe in ya zo yayi ya daina zaɓen kuɗi ya tsaya zaɓa a kan zai fidda mutum da cikin ta. Allah ya kawo shugabanni na gari.
To Allahumma amin. Allahumma amin. Muna godiya Dabai kenan daga jihar Katsina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin kamar layin ka bai da kyau. Assalamu alaikum. To bari mu daga wani, kamar wannan layin sa ba shi da kyau. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina kwanan ku?
Lafiya Hajiya Salamatu, kwana biyu.
Kwana biyu gaskiya kan ai ba baki, ba mu da wuta shi ya
Oh, ba wuta, to alhamdulillah, amma yau dai akwai wuta ko?
Eh?
Yau akwai wuta, kin saurare mu ko?
A yau ma ba mu da wuta, kwanan mu ma wajen uku ba mu da wuta goma, amma ban sani ba wani wuraren.
To Allah ya kyauta. Ba ki ji tattaunawar tamu
ba.
Ba ki ji tattaunawar tamu ba.
A gaskiya dama dai na kira ne in tsokaci akan abubuwan da yake damu.
To me kamar me kenan?
Na san dai so muke insha Allah 2027 ɗin da in ta zo da Allah mu kakkaɓo da majalisar dattawa da 'yan majalisar dokoki da gwamnonin nan duka, so muke mu tsaftace su insha Allah, mu sake sabon gini da sabuwar rayuwa da izinin Allah. Saboda muna yan Najeriya talaka suna cikin kunci, ga rashin tsaro.
To amma Hajiya, tambaya za mu miki ai. Kina jin wannan matakin zai sauya wannan matsalar ko?
Eh.
In aka kawo sababbin an san su ba za su canza ba.
A insha Allah za su canza, ai baki ne. Insha Allah za su canza. Insha Allah so muke kowa matasa su zo su shiga siyasa. Su tsaya ko ba su da kokobo, insha Allah matasan mu za su zaɓe su. Mu ga su kuma mu ba ai ba sun dinga zama kan mulkin ba kenan. Za su yi tenuwar su ta ɗaya ta biyu. In mutum ya ga ba daidai ba ya ƙara tafiya ya dawo da su gida a zaɓe wasu. Kuma ni ina ba da shawara ga 'yan maulidi, kada su saki a yi na bara na Tudun Biri ɗin nan wanda aka karkashe mutane. Wannan su shiga taitayin su. Wallahi suka saki suka haɗa 'ya'yan mutane Aka karkashe su su da Allah, su kowanne malamai ne, kowanne shugabanni ne.
Kada a kina ba da shawaran kar a yi taron maulidin a can ko?
Kada a kada wani za su dai su san yadda za su yi, kada su zo. Ai lafiya da aka yi aka dinga bombing ɗin su ne ya daɗi.
Eh, gaskiya bai yi ba.
Ai bai daɗi ba, ko bai da duka kusan garin duk ba wanda ba a kashe ba. Dama ga yan bindiga su kashe, ga kwale-kwale mu ko ne ake haɗa mu da shi su kashe. Sai gaskiya Najeriya zaman ta ba daɗi.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Sai dai kawai ka ka cikin ta sai kai ta haƙuri. Amma insha Allah za mu ba matasa shawara su zo su shiga siyasa.
To Hajiya, muna godiya da
Su matasan Najeriya wasu an kashe masu zuciya ne, a je a kulle su, duk abin da za a yi masu su kwato mu 'yancin mu na Najeriya. Kaji kullum wahala ɗan Najeriya.
To Hajiya, sakonki ya isa insha Allah, da fatan dai Allah ya iya muna godiya.
Allah ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah ya raba mu da 'yan bindiga.
Amin amin, madalla. Hajiya Salamatu daga Katsina. Kun ji ra'ayin ta, wataƙila za ka yi kan wannan.
Salamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Alhaji Umar, barka da asuba, barka da safiya da kai da abokan aikinka.
To Haji Sale, ya Lagos?
Masha Allah, lalle Lagos muna cikin koshin lafiya, sai godiya, alhamdulillah. Na ji tattaunawa da aka yi da kuma Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
To ni zan je ga maganan cin bashi. Da na ji har mataimakin shugaban majalisar dattawa yana cewa ai ciwo bashin nan ya kawo sai ta wa'yansu abubuwa ko kuma ya kawo ƙarin kuɗin gwamnati ne ko menene, na ji dai yana yaba ma. To, amma ni ina ganin hakika in su suna karɓo suna ganin cewa eh lalle bashin nan yana amfani, to in yana ma amfani ga masu mulki ne kawai, ga shugabanni ne kawai, amma a 'yan ƙasa su gani a ƙasa ba. Malam Umar, gaskiya ni ka in dai ana ciwo bashi kuma a zo an cire mana tallafi a ɓangaren, an cire mana tallafi a ɓangaren wuta, an cire mana tallafi ana, an cire mana, an ƙara mana haraji ana, an ƙara mana, an samu kuɗi, tabbas sai an samu kuɗi, amma gaskiya ɗan ƙasa bai gani a ƙasa ba. Tsakani da Allah, arewa in banda hanyar Kaduna zuwa Abuja da kuma inda na gani da Sokoto ana tahowa wajen hanyar Huntuwa ɗin nan da wani karce-karcen hanya ana gyara, to banda shi kuma a arewa completely ina ne wannan bashi tun da hawan wannan gwamnati da kuɗin da ake ɗaukowa na bashi? A gaya mana a arewa a inda aka zuba kuɗin da aka yi amfani da shi. Tsaro ya gagara, ba su ba mutanen tsaro ba. Kiwon lafiya ya gagara, masu pension suna bin gwamnati kuɗi, masu kwangila suna bin gwamnati. Ina kuɗin suke zuwa da shi? Mu ba mu gani a ƙasa ba. Saboda haka ina cewa EFCC gaskiya su je su bincika mana a inda ake kashe kuɗin.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. To ni ra'ayina kenan, a tashi lafiya.
Muna godiya Haji Sale da wannan gudunmawa taka. To ka ji dai kiraye-kirayen mutanen nan, bari mu ga ko za mu ƙara mutum uku. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimaki Umar Gombe.
Na'am, barka da shigowa.
Tana tare da Suleiman Magari wanda aka fi sani da Suleiman
Suleiman Adebayo, to madalla, barka da shigowa cikin shirin.
To masha Allah. Malam Umar, bari in dubi jaridar nan da ta yi magana akan yadda ƙasar Burtaniya ta taimaki Najeriya da wasu makudan kuɗaɗe.
To ba mu karanta shi ba, amma dai bismillah.
Ban san ko kun karanta wannan jarida ba.
Bismillah, ba mu karanta shi ba, amma bismillah, muna jinka.
To masha Allah, wannan kuɗaɗe da aka ce wato za a yi ta wannan ƙasa ta Burtaniya ta taimaki Najeriya musamman na wurin inganta harkar lafiya. To a zahirin gaskiya, lalle a zahirin gaskiya ƙasar nan tana cikin wani hali na harkar lafiya, tunda in ka duba ita ƙasar Amurka a lokacin ba ita take taimakawa ma sauran ƙasashe irin su Najeriya da irin wannan magunguna wanda suka shafi harkar kanjamau da sauran cututtuka. To yanzu ƙasar Amurka ta janye wannan abubuwa. To har yanzu kuma ba mu ga wato ita gwamnatin tarayya daga gare ta ba a ce ta samu wata mahita ko kuma wani jadawali wanda za a cewa ga hanya, ga wata mafita da ita ta tabbatar da wadda za ta taimaka ma kanta a karan kanta a harkar lafiyar ƙasar, wadda yanzu gashi har ya ja ana ganin su likitocin nan da suke magana yajin aiki, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja, suna magana akan rashin wato isasshun mutanen da za su kula da mara lafiya. Sannan ga su likitocin nan suna barin ƙasar nan wurin tafiya wasu ƙasashe wurin ba da harkar lafiya. To kaga wannan ƙalubale ne ga Najeriya. Ya kamata lalle Najeriya ta tabbatar da cewa ta samar da harkar, ta inganta harkar lafiya a cikin ƙasar nan, domin al'umma suna cikin mugun hali. Yanzu a arewacin Najeriya kwana-kwanan nan aka yi kwalara a yankunan mu na jihar Zamfara, a karamar kuma ta Zurmi Local Government. In ka je
Asibiti abin zai baka mamaki, zai baka haushi, babu ingantattun kaya, babu ingantattun malamai. To dole Najeriya ta tsaya da kafafunta wani inganta harkar lafiya a ƙasar nan. Ku tashi lafiya daga Suleiman Magaji, ɗan asalin jihar Zamfarin Najeriya, Malam Umar Gwamni.
To Suleiman Magaji, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Me kira na gaba? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan kiran ya katse. Ina ga Malam Hassan, ina son mu ƙara kira ɗaya ne ko biyu. Sai ka naɗe mana tabarmar shirin baki ɗaya. Ka dai ji kiraye-kirayen da mutane suka yi duka, wasu ƙarin bayani ne. Kamar ita Hajiya Salamatu ta zo da wani salo ne na cewa a kau da kowa. To ban san kamar a kau da kowa ɗin nan, wani lokaci na mata tambaya amma kamar bata gane me na ce ba. Za a iya kau da waɗannan, wasu su zo su ma su canza. Kai ya kake gani? Na ga kiraye-kirayen sun daga.
Ai kawar da kowa ba shine maslaha ba, saboda ita duniya ba lokacin da aka taɓa nuna mana cewa ko aka gaya mana cewa za a samu daidaito na al'amura, sai dai a yi ta ƙoƙarin samun gyara ko da yaushe, amma kullum kana toshe wannan, wannan yana bullowa.
Haka. Bari mu ƙara wannan kira ɗaya ɗin sai mu gama. Assalamu alaikum.
Alo, alaikum salam.
Yawa, barka da safiya.
Alhamdulillah.
Yawa, bismillah, da muke tare kuma daga ina?
Suna na Ɗan Sabo Wasai.
Ɗan Sabo Wasai, daga Wasai ɗin kenan a jihar Plateau.
Eh, daga Wasai.
To bismillah, muna jin
Wasai.
Eh, muna jinka daga Wasai. Ka rage ƙara akwatin talabijin ɗinka, muna jin muryoyinmu a ciki.
Yanzu ne na buɗe TV na ji.
Oho, eh, to bismillah.
Ina muku da fatan alheri, don ban san mawulidin da kuke ciki ba.
Oh, yanzu ka shigo go?
Yanzu na shigo.
Eh, to muna godiya da fatan alkhairi din. Muna godiya.
Alhamdulillah. Na gode, na gode.
Yawa. Ina ga saboda yanayin lokaci, bari mu baka dama minti 5 akan maganganu da ka fara maganar Hajiya Salamatu cewa a canza kowa gaba ɗaya.
Ba shine gyara ba, saboda waɗanda ke waje masu guri da niyyar banna sun mafi waɗanda ke cikin gwamnati yawa, inda wannan ne. Amma abin da muke fata kullum, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Akwai mutanen kirki ƙwarai a Najeriya, na ba za ka gane ba sai ka fita wajen ƙasar nan. Da yawa waɗanda suka gudu suka je ƙasashen waje suna da na sani. Allah ya albarkace mu da mutanen kirki, Allah ya albarkace mu ƙasa mai albarka. Amma baragurbin cikin mu ba su da yawa, su ne ke dan samun damammaki kuma suna wasa ko kuma barna da dama da suka samu. Amma babu shakka, kullum abin da nake gaya mana, saboda tun tasowa Kamala Umar har zuwa yau, yaushe ne ka taɓa jin ɗan Najeriya ya ce alhamdulillahi wannan lokaci ƙasa ta yi kyau ko kuma an samu ci gaba? Ba ma lura da irin ci gaban da muke samu wasu lokuta in mun ka samu shugabanni. Yanzu ɗan Najeriya ya kai ga ba shi da aminci ga kowa. Ɗauki misali, alal misali arewacin Najeriya, wane ne ya rage mana yanzu wanda muke kallo a matsayin jigo ko shugaba da ba mu la'anta? Babu shi. Ba sarkin musulmi ba, ba manya-manyan sarakunan ba, ba malaman mu ba, kowa ai ba tashi muke yi. To idan al'umma ta zamo haka, kullum kana amfani da bakinka baka faɗin alheri sai shari, to me kake sa ran ka samu?
Sai sharri.
Ka aibata ƙasar, ka aibata waɗanda ke tafiyar da al'amuranka, ba fatan alheri zuwa gare su. To kai kuma kana sa ran rayuwarka ta zauna cikin maslaha, ba kunci tare da kai? To kullum ina kira ga mutane su iya gode ma Allah da yanayin da suka samu kansu.
Sai ya kara musu.
Sai ya kara musu. Saboda wannan shirin da muke yi yanzu, idan ba zaman lafiya ba zai yiwu ba. To kuma abin da ba mu lura da shi, muna da dakarun sojoji da ke cikin daji da ke tattara maɓannata da azzalumai da ke neman su tarwatsa ƙasar nan. Su sun sadaukar da rayuwarsu, mu kuma muna nan mu fita mu je mu nemo abinci mu dawo, mu kai yaran mu makaranta. Duk da haka din ba ma ganin wannan ci gaba. Kullum muna ganin cewa ai ƙasar nan ta lalace, ba wani abu ci gaba. Baka raga ma sarki ba, baka raga ma shugaba ba, baka raga ma kowa ba, waɗanda ma ke kare ka baka Baka ya ba ma kowa ba.
Har da malamai.
To ya za a iya ka zauna lafiya ka sa ran cewa ka samu ci gaba?
Gaskiya ne.
No Allah mu dinga Lura idan muka shiga wani hali, idan muna son mu kira don a kawo mana gyara, mu kira da kyakkyawan lafuzza, kyakkyawan lafuzza, kuma sannan mu iya a yabawa da ƙoƙarin da mutum ya yi kamin ka aibata kurakuran shi. To, wannan shine kiran da zan yi.
Allah ya sa wannan kukan kurciya ne.
Na'am.
Da kamar za ki magana da kira da kin janye.
Ta.
To, ina ga muna godiya, Malam Hassan Yusuf, ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu a wannan safiya. Da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Na gode ƙwarai.
Masu kallon mu duka duka, a nan za mu dasa aya a madadin bakon namu, wato Hassan Yusuf, wanda yake kwararre ne kan harkokin siyasa ko sharhi kan harkokin siyasa da na al'umma, sai kuma a abokiyar aiki Adama Garba Kaugama, sai ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya, masu.